To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Ali Suwaga ya cire tsoro, ya yi kaca-kaca da jami'an DSS ɗin Najeriya bayan sun kama abokinsa. Shi dai Ali Suwaga ya fito cikin ɓacin rai, inda ya ce yanzu kimanin wata 2 kenan inda suka kama abokinsa ɗan gwagwarmaya wanda suke tare da shi a ƙasar Saudiyya. To bayan ya baro ƙasar Saudiyya ya dawo wannan ƙasar tamu Najeriya, inda ya zo buɗe wani kamfani inda ya ci gaba da harkokinsa, kuma sannan yana harkar gwagwarmaya. To amma kawai sai aka wayi gari wannan bawan Allah babu labarinsa wajen kimanin wata 2 kenan, wanda 'yan uwa da abokan arziki sun kira wayansa har sun gaji, inda shi kanshi Ali Suwaga ya ce ya sha kiran wayan abokin nan nashi domin ya ji ko zai same shi, amma ya ce kuma baya samun sa, inda ya ce a ƙarshe kuma yau kawai sai 'yan uwan wannan bawan Allah suka kira shi ta DM, inda suka nuna mai cewa lalle azzaluman ƙasar nan sun sace wannan bawan Allah, wanda yanzu haka an neme shi an rasa, an rasa kuma inda za a gan shi. Inda Ali Suwaga ya fito ƙuru-ƙuru ya ce wayannan azzalumai idan sun san wannan bawan Allah yana hannunsu, to lalle su gaggauta sako shi tun kafin rai ya ɓaci. In kuma baya hannunsu, to lalle su fito su yi ma mutane bayani. Idan ma sun kashe shi ne, su gaya ma mutane cewa lalle sun kashe shi ne. In za su ba da gawa, a zo a karɓi gawa. In kuma ba za su ma ba da gawan ba, in ya so su riƙe gawan su yanka su cinye, kamar yadda shi Ali Suwaga yake faɗa kenan. Kowa dai ya san Ali Suwaga fitaccen jarumi ne a kafafen sada zumunta, wanda yake kawo labaran ƙasa da ƙasa, wanda kuma lalle bai jin tsoron ya zo ya faɗi gaskiya. Duk da Ali Suwaga ya san ita fa gaskiya akwai hatsari, duk wanda yake ƙoƙarin ya faɗe ta, to lalle azzalumai fa za su tabbatar da cewa sai sun kawar da shi. Kuma kuna ganin yanzu a ƙasar nan tamu, hatta manya-manyan malaman addinin musulunci wanda suke fitowa ko da wani lokaci suna kira abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba, a kuma zauna lafiya a ƙasa. Kuna ganin yadda ake dinga bin malaman addinin nan ana kashewa, wanda akwai babban malamin addini Sheikh Jafar Mahmud Adam, har cikin masallaci aka same shi yana gudanar da sallar asubahi tare da shi da jama'ansa, inda aka buɗe mushi wuta aka kashe su da dama. Sannan wa'annan mahara suka shiga mota suka tafi, wanda a wancan lokaci gwamnatin ta ce za ta yi bincike, wanda shiru kenan, har yanzu ba kama wanda suka yi wannan harkar ta'addanci ba. Wannan magana ta buruwa a nan duniya, amma kuma shi Allah ba zai manta ba. Duk wanda suka yi wannan kisan, lalle shi Allah ya riga ya san su, kuma za su haɗu a gaban Allah. Shi kuma yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Jafar Mahmud Adam, lalle Allah an tabbatar da cewa lalle yanzu ya riga ya shahada, kuma tashi ta yi riga ta kyau. Kuma shi matsalan duniya ka gani, ko ka kama mutum ka kashe shi, ko ma kar ka kama shi ka kashe shi, to lalle dole watan wata rana zai mutu. Sannan kuma in kai sanadiyar kashe shi, sannan idan an je lahira zai tashi bai da zunubi ko ɗaya, kuma duk wani zunubi da ya ɗiba a ƙarshe zai ƙare kanka ne. Kai ƙarshe kana ji kana gani, wajen hasada da ƙiyayya da kake mishi, a ƙarshe a ɗauke ka a jefa ka wuta, shi kuma kana ji kana gani ya tashi ya wuce aljanna. Kaga hasada da ƙiyayya da kai lalle bata zama mai amfani a gurinka ba. Dama kamar yadda Hausa suke cewa lalle hasada ga mai rabo taki ce. To kaga duk wanda ka kama shi ka kashe shi, hasadar da kake mishi lalle a gare shi ta zama taki. Kuma abin da zai baka haushi, ita wannan ɗabi'a ta kashe-kashe ta zama ɗabi'ar al'adan Hausawan mu, kuma musamman mutanen mu 'yan arewa, wanda yanzu ba su da wani aiki wanda bai wuce wanda ya wuce su kama ɗan uwansu su kashe. Na farko, 'yan bindiga suna nan sun tare hanya, wani lokaci in ka taho a mota ba samu nasarar kama ka ba, haka za su buɗe motar wannan wuta, duka mutane su ci su kashe su. Sannan kuma in kana cikin gari ne ma, kai baka tsokani wani ba, ba tare da ka zagi wani ba, in ka tafi kasuwa, 'yan iska suna nan zaune a ƙofar gidanka wanda ba su zuwa ko ina. Da zaran ka fita, lalle su kuma za su afka gidanka su je su kwashe maka dukiyarka. Abin da ke faruwa kenan ko da wani lokaci. Sannan kuma idan ka je ka kai ƙaurar 'yan sanda, ƙara gurin 'yan sanda, shi ma su karɓi kuɗinka, babu wani mataki da ake ɗauka a ƙwara. To shi yasa kuke ta gani kullum 'yan iskan suna ƙaruwa. Inda a ce yau duk wanda aka kama da cewar ka aikata laifi, to lalle ana tsaya a hukunta ka daidai da laifin da ka aikata, to ni na tabbatar wasu abubuwan za ka ga ana samun sauƙin su. Amma ko da wani lokaci dama ƙyala mai laifi a cikin mutane ba tare da an hukunta shi ba, shi yake sa wasu masu laifin su ƙara yawa a ciki. Domin menene? Duk wanda ya zalunce ka, ka kai ƙaran shi ba a hukunta shi ba, to kai ma za ka yi ƙoƙarin lalle ka ce to bari ka rama, tunda ka san cewa yanzu babu doka, shi ma wanda ya je ɓarna kala kaza, ai babu wani hukunci da aka yi masa. To dalilin haka ne sai ga maɓarnata suna ta ƙaruwa. Yanzu kuma duk da haka, bakin gwargwado wanda tsautsayi ya faɗa musu a cikin wanda suka yi laifin, kuna gani ana kama su a tafi da su gidan yari, wanda kuma za ga an je an ci gaba da tsare mutane, wanda kuma wasu ma za ga da dama ba wai laifin ma da suka yi ba wanda ya kamata ma a ce an tsare su ba ne, a'a, wani ma za ga laifin shi na kuskure ne. Domin da dama za ga wanda ma suka kamata a yi laifin da suka yi laifin ya kamata ma a je a tsare su, za ga mafi yawanci ba su ake kama ba, sai wanda ake zargi da ɗan ƙaramin laifi wanda bai taka kara ya karya ba, za ga mafi yawanci su ake kamawa a ci mutuncin su. Yanzu ku duba ku gani abin da ke faruwa a ƙasar nan, ko lokacin zanga-zanga fa.
Kuna gani 'yan zanga-zanga yanda aka yi amfani da ƙarfin iko aka ci gaba da kama su ana kashe su babu gaira babu dalili, wanda kuma kowa san cewa lalle dokar ƙasa tamu ta Najeriya bata hana in an zalunce ka ba ka fita kai zanga-zanga, kana da wannan iko. To amma kuma shi kanshi zanga-zangan wai an fita an yi zanga-zanga a ƙarshe kuma sai zamanto laifi. Wanda suka yi zanga-zanga aka kama cin zalin su haka kawai saboda tsabar tsayar da aka saba tsula a ƙasar nan tamu Najeriya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Wallahi jama'a, tuƙi ma nake yi, naga ya kamata in tsaya in ba da wannan saƙon. Akwai wani abokinmu ɗan gwagwarmaya, ko kuma in ce abokina, abokinmu wanda muka zauna da shi a nan, sannan kuma ɗan gwagwarmaya ne, yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen ba da labarai, wato Shakundum kenan. Eh, Abubakar Shakundum, wanda kuma yana harkar agency, wanda ya tafi gida Najeriya. Wannan dai shine za ku ga hoton shi wanda na sa, wanda ya tafi gida Najeriya, ya je ya ci gaba da harkokin shi, kuma sai ya ci gaba da ba da labarai kamar irin yadda muke bayarwa. Abokina ne, yana ga mutane da yawa sun sani tare da shi a lokacin da muna nan tare da shi. To cikin ikon Allah yana cikin ba da labaran shi, yana harkar kasuwancin shi, kwatsam sai aka neme shi aka rasa. Yanzu tsawon wajen wata 2 na yi mai magana, na yi mai magana, na yi mai magana, na ji baya WhatsApp. To sai da wasu 'yan uwansa suka min magana ta DM, suka ce min, "Ali, ka san me yake faruwa da Shakundum kuwa?" Sai nake cewa, "Me yake faruwa ne?" Suka ce, "Wallahi mu kanmu mu san inda yake ba sama da wajen wata 2, wayan shi ba ta shiga, kuma sannan ba a san inda ya shiga ba, sannan ba an kira lambar shi ba shiga, kuma ba a fito an nuna duniya cewa ga inda yake ba." Shakundum dai ɗan Kaduna ne. To shine muke kira ga waɗanda suka kama sa, mun tabbatar da cewa in dai ba wai yankin nafin ba ko kuma wani tsautsayi ya sa a wani abin ya faru da shi, da a ce wani tsautsayin ne yasa ya faru da shi ko kuma yankin nafin, wannan dai za su sanar. To muna tunanin cewa wannan azzalumar gwamnatin ƙasar tamu ce ta Najeriya ta sa aka kama sa, saboda yanayin irin labaran da yake bayarwa. Dama akwai lokacin da yake ce min idan yayi bidiyo ana biyo shi ta DM ana cewa ya sauke wannan bidiyon, musamman idan yayi akan jamhuriyar musulunci da dai sauran dakarunmu wanda suke fafatawa da Yahudawan nan. To a yanzu sama da wata 2 an neme shi an rasa, wayan shi bata shiga, kuma ba san halin da yake ciki ba. To muna kira ga azzaluman da suka kama shi, dan Allah ku fito ku sanar da cewa yana hannunku. In ma kun kashe shi ne, ku fito ku gaya mana cewa kun kashe shi ne, mu dama hanyar haka take. In har kun kashe shi ne, to ku fito ku ce kun kashe shi ne. In kuma yana hannunku, ku fito ku ce yana hannunku a daure. In ya so sai iyayen shi su kwantar da hankalinsu su san inda yake. Amma shiru, an kama shi yanzu wajen wata 2 ba labarin shi, ba wayan shi, ba a san inda yake ba, ba a san halin da yake ciki ba, ba a san yadda yake ciki ba. Wannan zalunci ne. Gwara ku fito ku ce yana hannunku, in ya so in ma riƙe shin za ku yi, in ma me za ku yi dai ku yi, an tabbatar da yana hannunku. To a yanzu dai Shakundum ba a san inda yake ba sama da wata 2, ba a san inda yake ba. Muna tunanin cewa in dai ba tsautsayi ya haɗu da shi ko na hatsari ba, barantana Allah da ma za a gano iyayen shi in ma hatsarin ne. In kuma yan kidnapping ne suka sace shi, mun tabbatar da cewa za su nemi kuɗi, za su nemi kuɗi. Sannan kuma in ma'aikata ne, wanda dai muke tunanin cewa ita ce hukuma ma'aikatan Najeriya wanda suka zo suka kama sa, to muna buƙatar cewa da Allah in har ku ne kuka kama sa, in dai har ku ne kuka kama sa, to da Allah ku fito ku yi wa mutane bayani, iyayensa da 'yan uwansa bayani, ko kuma ku biyo ni ta DM kuma bayani, ku ce yana hannun, ku ce yana hannunsa, yana hannunku, saboda iyayensa su fita daga irin zulumin da suke, ba sa iya bacci, sannan kuma kullun hankalinsu a tashe yake. In ma kun kashe shi ne, to ku fito ku gaya mana cewa ga halin da yake ciki. Daidai ne, gwagwarmaya ce dai, don kun kama wannan, kun ɗaura wancan, kun zalunci wancan, ba za a daina ba. Mu dai mun tabbatar da cewa gaskiya ƙwaya ɗaya ce, daga ɗinta sai ɓata, kuma mun tabbatar da cewa ita dai wannan gaskiyar kul ba daɗe, kul ba daɗe sai ta yi halinta in Allah da sai ta mulki Najeriya, kuma sai an nuna azzalumai. In ma wai target ɗinku mu ne, mu daman ba mu da gari, ba mu da ƴan uwa a Najeriya, ba mu da gari, babu uwa ba uba, mun yafe Najeriya don uwarku. In ma target ɗinku mu ne, mu mun riga mun cire. Kuma kullun addu'ar mu Allah ya kawo hanyar da za mu kawo sanadinku da kuma sanadin zaluntar da kuke wa danginmu da ahalinmu, shine kawai. Daman mu can gwagwarmaya mun fito ta ne ba dan wai a kurara mu ko kuma mu ce wai in mun koma a kama mu ba. Daman ma mu za mu koma mi ni ma za mu koma mi a Najeriya? Kai da ba gari ne da kai ba, ba iyaye ne da kai ba, uwa ba uba ba, mi za ka koma kai in ma target din ne? Amma ku tabbatar da cewa kama Shakundum ba zai sa wai mu mu daina ba, ba zai sa mu daina ba, ko kuma wai a tsoratar da mu ba. Duk wanda ya san Shakundum ya san ni da shi, abokina ne. To an kama sai yanzu tsawon wata 2 ba labarinsa. Da Allah ku yi min sharing din wannan bidiyon. Muna kiran ga azzaluman Najeriya, azzalumai, muna kira ga azzaluman Najeriya, ku fito ku nuna duniya cewa yaron nan yana hannunku idan yana hannunku. Idan kuma kun kashe shi ne, ku fito ku nuna duniya cewa kun kashe shi, kun ɗauki rayuwarsa, to sai kowa ya fidda ransa da shi.
Saboda haka Shakundum dai kowa ya riga ya san sa, yana yawan ba da labarin musamman yankin Gabas ta Tsakiyar nan da sauran yaɗa labarai. To yana komawa gida, bayan ya koma ya ci gaba da harkokin kasuwanci haka jifa jifa yana yin bidiyoyi. Dan na sha an tambaye shi mana, Shakundum baka ba da labari kamar da? Sai ke ce min, "Wallahi Ali, ayyuka na ne sun min yawa. Ka san na buɗe kamfani na Shakundum Traveling Agency, ina harkokin nan, dole wani lokaci sai na ɗan koma gida." To kwatsam aka neme shi aka rasa, wayansa ba ta shiga, ba an kira shi baya ɗagawa sama da wajen wata 2 yanzu. To ku fito ku nuna duniya cewa yana hannunku. In kuma kun kashe shi ne, ku fito ku nuna duniya kun kashe shi. In kuma yana hannunku ne, ku fito ku nuna duniya yana hannunku, saboda iyayensa da mamarsa su tabbatar da cewa ga inda yake. Da Allah ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon.